Farko ya zo ya fara gabatar da nasa maudu'i mai taken wane ne maraya, kuma wace hanyoyi ne ya kamata mu riƙe wannan maraya, shine a Sheikh Hassan Hashim Birnin Ruwa Magami. Falyatafaddal mashkuran ma'ajuran insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المحمود بكل لسان، المعبود في كل زمان، الذي لا يخلو منه مكان ولا يخلو منه مكان ولا يشغله شأن جل عن الأشباه والأنداد، وتنزه عن الصاحبة والأولاد، ونفذ حكمه في جميع العباد، لا تمثله العقول بالتفكير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. أما بعد، إخواني في الله، إن الله تعالى أنعم على عباده، إن الله تعالى أنعم على عباده نعما عظيما. Bayan haka, ɗan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, shi ne assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa musulmi, kamar da aka ji daga bakin mai gabatarwa cewa mun haɗu a wannan masallaci mai albarka domin mu tunatar da junanmu akan abin da ke da alaƙa da haƙƙoƙan marayu, ta yadda za mu kula da maraya, mu kula mai da abin da yake nashi na abin da shafi dukiya ta yi, sannan mu tarbiyyance shi, mu kuma nuna mai cewa rashin da ya yi, to mu cire mai wannan raɗaɗin da ya kaji na rashin wanda zai ba shi irin wannan kulawa. To insha Allah ta'ala shi ne zan yi magana a kan wannan. Wanda kamar da aka sani, ni ɗalibi ne na ilimi, zai magana da wani abin da ya sauƙaƙa. Malamai sun zo daga baya za su gyare-gyaren da ya kamata a ce su yi. Ya ku uwa masu girma, Allah madaukakin sarki ya yi mana ni'ima. Mu gode ma Allah madaukakin sarki, domin Allah madaukakin sarki ya yi mana ni'imomi, ni'imomi masu girma. Allah ya ni'imtar da mu, mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin mai girman ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya yi gare mu, shi ne wannan littafin da Allah madaukakin sarki ya saukar da shi zuwa ga annabinsa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ne littafin Alƙur'ani. Yana cikin mai girman ni'imomi da Allah madaukakin sarki ya yi ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ba su wannan littafi domin ya zama manhaji, ma'ana ya zama tsari, ya zama kundin tsarin rayuwarsu, ya zama cewa wannan littafi shi ne za su bi wajen abin da aka umarni na aiki, sannan kuma za su bi a cikin abin da ya hani.
Za su riƙe wannan littafin su karanta shi, su kuma yi aiki da abin da shi wannan littafi ya koyar da su. A cikin wannan littafin na Allah mai girma akwai alƙawari daga wurin Allah Maɗaukakin sarki akan cewa duk wanda ya bi abin da littafi ya umarni da shi ya kuma yi aiki da shi, to Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawarin zai samar da shi, zai shiga da shi aljanna. Sannan akwai wa'idi cewa wanda ya saba ma littafin ya ƙi aiki da abin da shi wanda littafin ya koyar, da kuma akwai wa'idi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi game da gidan wuta. Allah shi kare mu. A cikin wannan littafin na Alƙur'ani akwai kwaɗaitarwa mai kwaɗaitar da al'umma game da ayyuka na alkhairi. Akwai kuma tsoratarwa mai tsoratar da al'umma daga ayyuka wanda suke mara na asha, ayyuka marasa kyau. Akwai alkhairin abin da littafin ya kwaɗaitar da mu da shi na ayyukan alkhairi shi ne kaɗaita Allah da bauta. Mai sharrin kuma abin da ya nuna razani gare shi shi ne shirka da Allah. Haka a cikin littafi akwai wa'azoji wanda suke wa'azozin sun kai ko kaka. Wa'azoji ne da duk wanda ya ji su, in dai akwai imani, to zai wa'azantu da abin da Alƙur'ani yake mai wa'azi. Wannan ne ya kai daɗin wa'azi ya kasance daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Alƙur'ani magana ce ta Allah. Kaga wa'azin Alƙur'ani kenan, magana Allah Maɗaukakin sarki da kansa ne ka wa'azantar da min kai daɗin wa'azi ya kasance daga wurin Allah Maɗaukakin sarki ne. Don haka a cikin Alƙur'ani akwai wa'azantarwa ga al'umma. Yana daga cikin wa'azin da Alƙur'ani ya kan yi ma wannan al'umma, aya mai girma a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Nisa'i, aya ta 100 da aya ta 10, Allah Maɗaukakin sarki ya wa'azantar da mu a ƙarƙashin wannan aya game da abin da ya shafi kulawa da haƙƙin maraya da kuma illar da a cikin danne haƙƙin maraya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin littafinsa mai girma, Allah ce: innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nar. Allah ce wasu yaslawna sa'ira. Allah ce tabbas waɗannan da ke cin dukiyoyin marayu bisa ga zalunci, a ban maka maraya, a ban masa gadonsa, abin da ya gada daga mahaifinsa, a danka a hannun da kai ne kula da shi. Amma kuma kamin maraya ya kai wani Munzali, sai ga cewa abin da aka baka a lalabe ka ba shi, ba kuma ka tara ba mai ba ne har sai ya ba ka riga ka halaka. To cin dukiyar maraya bisa ga zalunci, Allah ce lalle masu cin dukiyar maraya bisa ga zalunci, bisa ga zalunci, to suna cin wuta ne a cikin cikin wasu, wuta ce suka ci maka su, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Kuma Allah ce za a ƙona su da wata sa'ira, za a ƙona su da wato wata sa'ira. Wani ɗaya daga cikin malaman tafsiri, As-Suddi, ya ga cewa a ranar alkiyama za ka ga masu cin dukiyoyin marayu an zo yin hisabi, za ka ga wuta tana hitowa ta bakunansu, tana hita ta kunnuwansu, wuta tana hita ta hancinsu da idanuwansu. Ya ce to da ka gansu, duk wanda zai gansu zai san cewa wanga mai cin haƙƙin maraya ne, wanda ya ci wato haƙƙin maraya ne bisa ga zalunci. Don haka ‘yan uwa, haƙƙin maraya abu ne da ya kamata a ce an kula da shi ƙwarai da gaske. An yi mai tattali ne, malamai sun ce babu laifi ga mutum ya ci wani abu daga cikin abun da shi maraya an kaban mai, da ya san cewa an baka kulawa da maraya, ci babu laifi ka ci a bisa wasu dalilai. Daga cikin dalilan da malamai an ambata, mai yiwuwa kana mai kasuwancin dukiya ce, to sai ka ci gwargwadon jingar abin da kaka ne na aikin kasuwancin da aka da dukiya ce, tunda yanzu kamar ƙwadago ne kaka ne da ita. Ana yi ana samun riba, to abin da ka samu kana iya ɗiba gwargwadon abin da ka san cewa shi ne jingar aikin ka wannan da kai na kasuwanci, ko Noman da kan mai ko kiwon da kan mai, sai babu laifi in kai haka don mutum ya ci. Suka ce ko kuma ta hanyar rance, ka in ba kana da maraya ga dukiya ta hannunka, kuma kai kana da buƙata, to sai ka ranta daga cikin kuɗin maraya cewa in ni samu zan iya maidowa. Wannan babu laifi malamai suka ce don kayi haka shi ma babu laifi. Wasu suka ce idan buƙata ta kama ba zan cewa ba abin gare ka, sai ga shi na maraya, shi ma babu laifi ka ci da alkhairi, ka yi cin ci wanda ba na ɓanna ba. Da dai sauran irin wato maganganu da malamai sun kai game da abin da ya halatta na abin da mutum zai iya ci na dukiyar maraya. Yana da cikin wa'azozin da Alƙur'ani mai girma yakan isar zuwa ga al'ummar musulmi. Wato Alƙur'ani mai girma, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin littafinsa mai tsarki a cikin suratul An'am aya ta 152, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: wala taqrabu mal al-yatim illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddah. Allah ce kada ku kusanci dukiyar maraya, kada ku kusanci dukiyar maraya sai kusanta da ke mai kyau. Ma'ana sai ka kusance ta ne domin kai mai tattalin ta, ka tanada mai ita har ya kai lokacin da ya kamata a ce ya hankalta, ya zama baligi, aka danka ta ga hannu ne. Amma kada ka anshi dukiyar maraya da manufar cewa kawai tun da yanzu hannunka yake, kai komai nashi kai ne, za ka ce kawai za ka ci dukiya ta. Allah ta kar ku kusanci dukiyar maraya sai da abin da yake mai kyau, sai kusanta wanda yake wato mai kyau. Da haka ‘yan uwa, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shi ma a cikin hadisai ne masu inganci, manzon Allah ya yi mana nuni, ya wa'azantar da mu game da illar da a cikin cin haƙƙin maraya ko wulaƙantar da maraya. Na daga ciki hadisin da Bukhari da Muslim sun rawaito, wanda hadisin ne muttafaqun alaihi, hadisin Abu Hurairah, Allah shi kara masa yadda. Manzo Allah tsira da amincin Allah yake cewa: ijtanibu sab'a mubiqati. Qalu ya Rasulullah, wa ma hunna? Qala: الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. Manzo Allah tsira da amincin Allah ya ce ku nisanci abubuwa bakwai wanda suke suna halakarwa, suna halakar da ɗan adam, suna halakar mai da addini ne, shi kai ne yakan halaka idan ya faɗa cikin waɗannan abubuwa guda bakwai. Sahabbai suka ce, ya manzon Allah, mene ne waɗannan abubuwan bakwai masu halakarwa, ya manzon Allah? Sai manzon Allah ya ce, shirka da Allah. Mutum ya haɗa da Allah da wani a wajen bauta. To yana daga cikin abu bakwai masu halakarwa, ce da sihiri, yin aiki da sihiri, ce da kuma kashe rayuwar da Allah ya haramta a kashe, kuma irin yanayin da muka saba kallo yanzu. Kawai mutum ya kashe ka, baka taka mai ba, baka zubar mai ba, kawai bisa ga zalunci. To kashe rayuwa bisa ga zalunci yana daga cikin abubuwa bakwai masu halakarwa. Sannan ya ce da cin riba a wajen kasuwanci, cin riba shi ma yana cikin abubuwa bakwai masu halakarwa, da kuma cin dukiyar maraya. Sannan ya ce da yin gudu ranar yaƙi, matuƙar dai abokan gaba ku makara da su ba su ninka fiye da ninki biyu ba, to haramun ne musulmi ya gudu ga wannan yanayi. A ce kafiri 200, musulmi 100, sai ana gwabzawa kuma a ce ka gudu ka bar hilin, to wannan bai kamata. To yin gudu da wannan lokacin haɗuwa shi ma yana cikin abubuwa bakwai masu halakarwa. Sai ya ce da yi ma mata katangaggu ƙazahi, matan da suke ba ruwansu da kowa, matan kirki, ka jehe su da kalma mara kyau. Kuma mahallin shahid, ‘yan uwa, manzo Allah ya kawo daga cikin abubuwa bakwai da suka halakar da ɗan adam, Cewa akwai cin dukiyar maraya, mutum ya danne haƙƙin maraya wanda aka ban mai. Asali ba ma abin da ya kamata gare ka cewa ka kula da shi, ka taimaka mai da irin ladar da a cikin kamar da za mu ji insha Allah ta'ala. Haka wato حدثنا عبد الله بن المبارك عن سعيد بن أبي أيوب عن يحيى بن سليمان عن يزيد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير بيت في المسلمين بيتا فيه يتيم يحسن إليه، وشر بيت في المسلمين بيتا فيه يتيم يساء إليه. Sai Abu Hurairah ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce mafi alkhairin gida daga cikin gidajen musulmi, gida mafi alkhairi, gidan da ya kowane gida albarka. Manzo Allah ce gidan da yake akwai maraya a cikin gidan, sannan kuma ana kyautatawa zuwa ga maraya, ana ƙoƙarin kyautata mai, ba a son duk wani abu da zai ɓata mai rai. Za ka iya ɓacin ran ɗanka da ka haifa yanzu kai da kaka uba ɗaya raye, za ka iya za da ran ne ya ɓaci bisa ga ran maraya ya ɓaci. Manzo Allah ce to shi ne mafi alkhairin gida. Ya ce kuma mafi sharrin gida daga cikin gidan da musulmi, gidan da yake akwai maraya a cikin gidan, amma kuma sai za ana munana ma maraya saboda bai da uwa ko bai da uba gidan, ana munana mai, ana mai abubuwan da ba su kamata ba, ana hihita shi akan ɗiyan gida, na abinci an kai irin rabawa za a bambanta shi da a cikin gidan. Wurin sutura ma za ka bambanta shi da ɗiyanka wurin sutura, kila ka ɗinka masu mita, kuma sai ka samu wani yadi haka wanda ba komai ba sai ka ɗinka mai. Da sun yi ma za a gane cewa in lalle akwai bambanci. To mafi sharrin gida daga cikin gidaddajin shi ne gidan da yake akwai maraya cikin gidan, kuma ya zan cewa ana munanawa zuwa ga wannan maraya, ana cutar da shi. Sannan manzo Allah ya ce da yatsu ne, sai ɗaga yatsa ne biyu, sai ya ce ana wa kafil yatimi fil jannati haka. Sai manzo Allah ya ɗaga yatsa ne as-sababa da kuma al-wusta, sai ɗan buɗe tsakaninsu, ya ce da ni da mai rainon maraya, mai ɗaukar nauyin maraya, mai kula da maraya, ya mai sutura, ya ba shi abinci, in bai lahiya ya kula da lahiya ta, duk wata buƙata ta rayuwa, karatu ne yana kula da shi. Manzo Allah ce ni da mai rainon maraya haka muke a aljanna. Sai ɗaga yatsa tsakiya da wanda sai ɗan buɗe su, sai haka muke da ni da mai rainon maraya a aljanna. Da kuma uwa mun ba shi rainon maraya, taimaka mai, tallafa ma rayuwa ta, a tarbiyyance shi har ya zama mutum, alkhairi ne mai tarin yawa. Allah ba sarki ya ba mu ikon yi. Haka an taɓa hadisi daga Abi Hurairah, Allah shi ƙara masa yadda, cewa wani mutum, Abu Hurairah ce anna rajulan shaka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qaswata qalbi. Wani mutum ya kai koke wurin manzon Allah yanayin ƙeƙashewar zuciya ce, bushewar zuciya ce, yana damu ne abin. Sai kai koke wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wace hanya zai bi ya samu zuciya ta ta samu taushi, wannan bushewar zuciya ya gushe daga gare shi. Sai manzo Allah ya ce mai amsah ra'sul yatim, ka shahi kan maraya da manufar tausaya mai. A kan maraya ka shahi kai ne da manufar kana tausayawa zuwa gare shi. Wa at'imil masakin, ka ciyar da miskinai. In ka yi haka to Allah zai sa zuciyarka wannan bushewar zuciya Allah zai gusar maka da shi. Allah za ce mai ka shahi kan maraya, shahi kan maraya a ga zai tuna maka yanzu wanga yaron bai da uba, bai da kowa mai kula da shi, yanzu haka yake. Jin wannan sai ya sa kai ma tausayi ya shiga cikin zuciyarka, sai Allah ya tausaya zuciyarka. Haka ya ce ka ciyar da miskinai. Wanda Imam Ahmad ya rawaito hadisi, kuma mazajen hadisi rijalu ne sahihu, mazaje ne ingantattu, hadisi ne kuma a sahihi. Haka an ruwaito Kamar yadda Imam Zahabi ya kawo cikin kaba'ir, sannan hadisi ya zo da siga ta takariri, ya ce warawa. Malaman hadisi sun cewa kusan matsayin wanga hadisi, amma tunda muna babin targibi ne da kuma tarhibi, wanda wasu malaman suna ganin cewa ba da laifi akan iya kawo hadisi mai rauni abin da shi babin targibi da kuma at-tarhib. Cewa an rawaito anna Allah ta'ala auha ila Dawud alayhi salam, cewa Allah madaukakin sarki ya yi wahayi zuwa ga Annabi Dawuda, amincin Allah ya tabbata gare shi. Allah ce, ya Dawud, ya kai Dawud, kun lil yatimi kal abi arham, ka kasance ma maraya kamar uba mai tausayi ga iyalai. Ya kai Annabi Dawud, ka zama ma maraya wurin kulawa da shi, ka zama kamar uban da ke mai tausayawa ga iyalai. To ka kasance haka nan ga wanda yake wato maraya. Wa kun lil armala ka zawji ash-shafiq, ka kasance ga matar da take gwauruwa wadda ba ta da miji, to ka kasance mata kamar miji mai tausayi, kamar miji wanda yake mai tausayi. Cewa alam kama tazra'u ma za tahsud, sai ka sani kamar da ka shuka haka za ka girba. Ma'ana yadda ka yi ma marayan wani, kai ma za a waye gari za ka mutu. Tunda mutuwa tana kan kowa, ta ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta mutuwa. To yadda ka yi ma marayan wani, to kai ma haka za ka bar naka marayan, kai ma abin da zai kasance ga naka marayan kenan. Don in kana so a kyautata ma marayan ka in ka bar shi, to ka kyautata ma marayan wani kai da an ka bar maka. Bayan ba ka, kai kuma sai a kyautata zuwa ga marayan. Kamar yadda ka shuka, haka za ka girba. Haka manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ambata a cikin hadisi cewa wato kafil yatim lahu aw li ghayrihi ana wa huwa ka hataini fil janna. Manzo Allah ce mai renon maraya, marayan nashi ko kuma na wani ne. Mutumin da ya kasance yana renon maraya, marayan nashi ko kuma na wani ne. Marayan nashi shi ne wanda yake ɗan makusanci ne, kila ɗan ƙane ne, ko ɗan wa ne, ko jika ne, wajen ɗiya ko wajen ɗa, wanda da yake akwai alaƙa ta jini tsakanin ne da shi, shi ne maraya nashi. Da gairihi, maraya na wani ne wanda ba alaƙa ta jini tsakanin su, ya zama maraya ne kawai haka daga cikin marayun musulmi. Manzo Allah ce to mai kula da maraya, wannan marayan nashi ne ko ko na wani ne ne? Manzo Allah ce ana wa huwa ka hataini fil janna. Da ni da shi haka muke a aljanna. Wato sai ɗaga yatsu ne sababa da wusta. Ce da ni da shi haka muke a aljanna. Wa ashara bi asbi'ihi al-wusta wa sababa. Sai nuni da ɗan yatsu ne wusta da kuma sababa. Haka ya ku ƴan uwa musulmi, idan muna son alkhairi ya sauka a cikin mu, Allah maɗaukakin sarki ya lulluɓe mu da samar da arziki gare mu, to mu kasance masu tausayawa zuwa ga marayun da aka bar mana, namu ne ko kuma ma nasu ne da mun ka ɗauka domin mu kula da su. Mu kasance masu ƙoƙarin tausayawa da ba su kulawa ta musamman. Idan muka yi haka, insha Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki zai tausaya mana mu ma dalilin tausaya ma marayu, yanayin da muka samu kanmu na tsoro da musibu masu daban-daban, ba kasuwanci, ba noma, ba ga su abubuwa da yawa. Mai yiwuwa dalilin tausaya ma marayu, mai yiwuwa mu ma Allah ya ji kanmu ya tausaya mana. Kamar aka cewa ku tausaya ma wanda suke ƙasa, sai wanda yake sama ku ya tausaya muku. Insha Allah ta'ala, da dai na ganin malam ya tafi, kila ban sani ba ko yanayin lokaci ya yi. Haka ba lallai ba ne sai na kai insha Allah ta dama na gani muku jiya ɗalibi ne. Malamai za su zo daga baya, kurakuran da mun yi za a ji gyara insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, muna tawassuli da sunayen Allah masu tsarki, ya Ubangiji ka yaye mana fitin.